Assalamu alaikum masu sauraron, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa da ni a cikin shirinmu Gyara Kanki. Gyara kanmu, gyara kanki. A yau ina ɗauke da wani sabon shirinmu ne mai suna Ki Matse Kanki. Ki matse kanki, wato irin abin da zai ke kawo mana cututtukan sanyi kenan. Sanyi yana sa mace ta tashi daga budurwa zuwa bazawara. Sanyi yana sawa mace ta tashi daga mai al'ada a rashin haka, ko kuma akasin haka. Mace tana iya zamto abubuwa da dama wanda bai kamata ta zama ba, ko da ke matar aure ce, ko da ke ba matar auren ba, ko da ke bazawara ce, ko da ke budurwa ce. To abin da za ku nemi a yau, insha Allahu Rabbi, zan ba ku sirrika kaman guda 12 a yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba. ‘Yar uwa, uwar gida, ki amfani da shi, za ki sha mamaki akan abin da na gaya miki, kuma za ki yi mamakin cewa ni ce na baki wannan maganin, kuma insha Allahu Rabbi ba za ki da na sani ba. Na farko, za ki nemi kanamfari. Kanamfari kowa ya san amfanin kanamfari, yana da matuƙar amfani a jikin ɗan adam. To abin da za ki fara yi na farko, ki ɗauki kanamfari. Ki zuba kamar ki ɗibe shi a hannunki mai ɗan yawa kaɗan. Ki zuba shi a goran swan. Bayan kin sa shi a roban swan, ba tare da ɓata lokaci ba, ki rufe shi ya kai kamar na kwana 2. Uwar gida, ‘yar uwa, budurwa, ku ringa shan shi. Kina shan shi, bi iznillah ta'ala, ciwon sanyi zai tayar da ke, zai tashi daga ciwon sanyin nan da yake damunki. Sannan abu na ban mamaki da al'ajabi shine zai ƙara cicciko miki da gabanki, ya ƙara matse ki. Wannan shine amfaninmu na farko kenan. Amfaninmu na biyu kuma shine lalle. Lalle, ki sami lalle, ki tafasa lalle, sannan ki shiga cikin ruwan lallen ki zauna. Insha Allahu Rabbi, wannan shi kuma yana ƙara sanyi, maganin sanyi, sannan yana cicciko da gaban ƴa mace. Ki gwada ki gani uwar gida, za ki sha mamaki, sannan yana ƙara matsi sosai sosai. Sannan ki samu, bari mu shiga ta uku shi kuma. Za ki samu sakin kuka. Bayan kin samu sakin kuka, sai ki dinga saka sakin kuka a garwashi kina sugunawa. Kamar yadda kike sa turaren wuta a jikinki kenan, za ki ringa sugunawa a sakin kuka. Bayan kin zauna, yana wannan shi kuma maganin shi ne yana ɗaukan warin gaban mace, sannan yana ƙara matse mace. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je na gaba kuma. Na huɗu kuma, ki samu kanamfari. Ki samu kanamfari shi ma kamar yadda na ce muku sakin kuka, haka za ki zuba shi a garwashi, za ki yi sugunu da shi. Bayan kin yi, ba tare da ɓata lokaci ba uwar gida, shi ma zai baki abin da kike buƙata kenan, zai ƙara miki matsi sosai sosai. Na biyar kenan, ki samu farar maski. In kika samu farar miski, ki dinga ɗaga, kina ɗaga, me ma ake kiran shi? Sunan shi gashi nan. Abin goge kunne kenan, audugar goge kunne, kina ɗagawa kina shafa shi a gabanki. Uwar gida, za ki sha mamaki saboda yanda zai gyara miki gabanki sosai. Ki samu man zaitun, sannan ki haɗa shi, ki samu man zaitun, sannan ki haɗa shi da man hulba, sannan ki haɗa shi da man kanamfari. Uwar gida, za ki ba da mamaki a wannan fannin kuma, saboda yanda yake gyara mace ba tare da ɓata lokaci ba. Na bakwai kuma, ki samu sassakin baure. In kika samu sassakin baure uwar gida, ki tafasa shi, sannan ki ringa shiga cikin kina zaune. Insha Allah uwar gida, za ki ba da mamaki. Na takwas kuma uwar gida, ki samu sauyar zogale, ki dafa sa, sannan ki ɗiga masa. Sannan na takwas shine sauyar zogale. Ki dafa sauyar zogale da ganyen magarya da ganyen magarya, sai ki ɗan ɗiga farar miski a ciki, sannan ki zauna a ciki.
Uwar gida, wannan haɗi guda takwas ɗin nan da muka bayar, kar ki yi wasa da shi. Bi iznillahi ta'ala wannan abin zai gyara miki aure, zai gyara miki zamantakewar aurenki bi iznillahi ta'ala. Insha Allahu ba za ki ji kunya ba. To, a nan da muka kawo ƙarshen mu na shirinmu na Gyara Kanki da Kanki. A nan muka kawo shirinmu, sai dai mu ce za mu ƙara haɗuwa a next episode ɗinmu na Gyara Kanki. Ni ce taku har kullum Jaruma. Ina muku fatan alheri. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirye-shiryenmu. Kada ku manta ku ringa turawa zuwa group group ɗinku ta WhatsApp da ta Facebook. Mun gode.